Yace na zo wajensa ina tambayarsa dangane da shafa akan huffe nan guda biyu. Wannan huffi ko safa da ake shafa a kai normal, kamar yadda aka san ana shafa akan masu yin shafa akan safa, ba wahala, ba a shafan ƙasan, iya saman kawai ake shafa, saman kawai ake shafa. Yanzu nan wannan ƙafa ta ce, mu ɗauka ina da safa, kawai idan na zo da jiƙa a hannuna, kun ga hannuna haka, wannan da wannan ko, to kawai sai kai haka, shikenan ka shafo daga sama nan ɗaya ƙafar sannunka na hagun ya taɓo nan dunduniyar, sai ka jawo kai sama, shikenan. Ba a shafa ƙasa. Ali bin Abi Talib ya ce da addinin musulunci da ra'ayi ne, da ra'ayi ne musulunci, da ya kamata an zo shafa akan safa ko huffi a ce a ɗaga ƙasan ami a shafa. Amma abun mamaki shari'a, idan an zo ba a shafa ƙasan, kawai saman fat ka gama. Shafin hannunka haka sai ka shimfiɗa akan safan nan, kuma ɗaya hannunka hagu sai taɓo dunduniyar haka. In ma da hannu ɗaya ne ka jawo ka kewaya kai haka, shikenan, sauke ta, ka gama. Kaga wannan musamman kai ɗalibi da kake gaggawa ana lacca fi ka gama ka tafi.